حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Lahadi 15 ga watan Zulqa'ada a shekara ta 1436, wanda kuma shine 30 ga watan 8 a shekara ta 2015 na lissafin miladiya. Za mu tashi a darasinmu na 115 a karatunmu na Minhajis Sunan Nabawiyya na Malam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Har yanzu muna cikin bayanan da muka koma cikin Minhajis Sunna na asali muke ɗaukowa muke karantawa kafin mu koma asalin inda muka tsaya a Muktasar Minhajis Sunan Nabawiyya. A darasin da ya gabata mun tsaya inda Malam Ibn Taymiyyah yake cewa bayan ya jero mana maganar da'awar da Shi'a suke na zaluntar Ahlul Baiti, cewa idan sarakuna ne, in khalifofi ne kai tukuna, in sarakuna ne, in menene, har ya zo kan malamai, ya ce idan malamai suke tuhuma da cewa sun zalunce su, to ya kamata su san su wane ne malamai a gun Ahlus sunna. Ya kuma kawo tabaka tabaka, wato a kowanne zamani na zamanin malamai da suka gabata sai zaɓo wasu daga cikin malaman sunna, sai ce waɗannan ba yadda za a kwatanta su da wasu daga cikin malaman shi'a na wannan irin zamani. To haka har ya kawo mana sunaye da dama dai da muka karanta. A ƙarshen wannan magana inda muka tsaya kafin mu tashi inda muka tsaya ɗin dan baya kaɗan, yana cewa fama min ta'ifatin min tawa'ifi ahli sunnati, babu wata tafiya, wani yanki, wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin ahli sunna, ala tanawu'ihim, duk da bambanta su da nau'i nau'in su. Nan yana nufin ahli sunna wato duk wanda ba mai shi'a ba, duk wanda ba ɗan shi'a ba, a nan su yake nufi da Ahlus sunna, sawa'un sufaye da ƙungiyoyin aƙida irin su mu'tazilawa da murji'a, asha'ira, maturidiya da sauransu. Yace duk da kashe-kashen su su kansu a junansu, Ahlus sunna duk kowace ƙungiya daga cikin su in ka ya ce illa idza atabartaha, sai face idan ka lura da wannan ƙungiyar da wannan tafiyar, wajadtaha, zaka same ta a'dala, a'lama wa a'dala, sun fi ilimi sun kuma fi adalci, wa ab'ada anil jahli wa zulmi, kuma sun fi nisa daga jahilci da zalunci, min ta'ifatin rafida, fiye da wato a ƙungiyar shi'a rafidawa. Fala yujadu fi ahadin minhum mu'awanatu zalimin, ba a samun taimakon azzalimi a wani daga cikin malaman sunna, ko kuma in ce kai wani daga cikin Ahlus sunna ya taimaka wani azzalimi, illa wa huwa fi rafidati akthar, sai ka samu cewa irin wannan halin ya fi yawa a cikin shi'a. Wala yujadu fi shi'ati bu'dun ma an zulmi zalimin, wani zalunci ba za a rasa shi ba, mana kai ba za a samu kai a shi'a a samu nisa daga zalunci, ka ce ga wani mai shi'a yana nisa daga zaluncin wani azzalimi, illa wa huwa fi ha'ula'i akthar, sai face wannan nisa daga zaluncin mai zalunci din ya fi yawa a Ahlus sunna. Kun fahimci kwatancen insha Allah. To sai mu tashi inda dama nan muka tsaya, yake cewa wa hadha amrun, wannan abin da na gaya maka wani lamari ne wanda yashhadu bihi al'ayanu was-sama'u, gani da ido da kuma jin labari sun isa shaida akan wannan. Akwai wanda suka gani da idonsu suka tabbatar wannan lamarin haka yake, akwai wanda kuma sun ji labarai da suka tabbatar musu cewa lalle malaman sunna sun fi ilimi, sun fi adalci, sun fi nisa kuma daga zalunci da jahilci.
Sai ce liman lahu i'tibarun wa nazar, ga duk mutumin da yake da lura da kuma bincike, yana bin abubuwa diddigin su. Wala yujadu fi jami'i tawa'ifi, in kuma ka bi dukkanin ƙungiyoyin duniya baki ɗaya, daga cikin ƙungiyoyin da suke kallon alƙibla su ɗaga hannunsu su ce Allahu akbar, ma'ana masallata, wala yujadu fi jami'i tawa'ifi, babu wani a cikin wannan ƙungiyoyi, la akzaba minhum wala azlama minhum, ba wanda ya kai Shi'a ko yawan ƙarya ko yawan wato zalunci. Duk ƙungiyoyin da suke kallon alƙibla su sallah, babu wanda ya kai su da ƙarya da zalunci. Wala ajhala minhum, ko kuma ba za ka samu har yanzu wanda ya kai su jahilci ba. Yace wa shuyukhuhum yuqirruna bi alsinatihim, malamansu suna tabbatarwa da harshensu, suna wannan maganganu, yaquluna, suna cewa ya Ahlus sunnati, ku kuwa ya ku Ahlus sunna. Ku ji wannan magana, malaman Shi'a ne suke faɗa, kamar da Ibnu Taymiyyah ke faɗin wannan magana. Yace ya ku Ahlus sunna, antum fikum futuwatun, ku ɗin nan a cikin ku akwai karimci da halin girma, shine futuwa. Asalin sa abin da ake nufi jin ƙarfi da samartaka, daga kalmar fata, saurayi. To futuwa shine jin ƙarfin jiki, to kuma yana da ma'anar sakha'i da karam, haka shi yake nufi a wannan wuri, wato kyauta da halin girma, a yi maka ka shanye baka damu ba. Kuma idan ka samu dama akan wanda ya maka zalunci, wanda ya cuce ka, ka nuna ma shi ba komai ba ne, ka ɗauke kanka baka damu ba, ya ƙarata ta yin abunsa. Wannan halin sai Ahlus sunna. To shi da shi malamin shi wanda daga cikin malaman su yake cewa antum fikum futuwa, kuna da irin wannan hali na halin girma da karimci. Law qadirna alaikum, da mu ne za mu samu iko a kanku, mu samu mulki, ku ne a ƙasa, mu ne a sama, lama amalnakum bima tu'amiluna bihi, da ba mu muku mu'amala irin mu'amalar da kuke mana ba. Ko in kun zauna da mu za ku mu'amala ta adalci, ku ce ba komai, a yi haƙuri, a zauna lafiya da sauransu. In mu muka samu iko, to ba zancen zaman lafiya. Abin da yake nufi kenan. Kuma duk mutumin da ya lura da duk inda aka ce a tarihi an samu wata daula da sunan wannan aƙidar ta kafa gwamnati, to za ka ga babu daular da take zaluntar musulmi irin wannan daula ɗin har zuwa yanzu. Ka je ka bincika tarihin ya Iran take a yanzu a matsayin daular da ita ce dai daular da za ka ce komai nata, hatta constitution ɗinta an rubuta aƙidar da za a tafi a kanta ita ce aƙidar Shi'a Imamiyya Ithna Ashariya, haka yake a cikin constitution. Kuma malamanta su suke gudanar da komai, hatta zaɓe da ake yi su ne saman masu yin siyasa wajen me za a gudanar. A wannan ƙasa ka je ka bincika ka gani, duk cikin faɗin garin Tehran, wanda shine headquarter ƙasar Iran, babu masallaci guda ɗaya na Ahlus Sunna, masallacin da Ahlus Sunna za su yi juma'a. Akwai ɗaruruwan coci, akwai synagogues, wurin bautar Yahudawa da yawa, amma babu masallaci guda ɗaya da Ahlus Sunna zai sallar juma'a. Duk inda duk Ahlus Sunna da yake son sallar juma'a, sai dai ya je embassy na wata ƙasa ta Ahlus Sunna, a ciki suna da masallaci, zai iya zuwa ya sallar juma'a a nan a ran da suke a iya embassy. Ba wai masallatan ne babu ba, amma tunda su dama sallar juma'a ba ta cikin manyan abubuwa a gunsu, ba su damu da ita ba. In ka je masallatan za ka je za a kira sallah a watse, ba kowa da za ka samu. Ƙaton masallaci babba da ya kamata ya ci mutum 500,000 a lokaci guda, sai ka je ka samu ko sahu ɗaya ba a yi ba. Kowa ga mutane can a kasuwa suna harkar su. A yau ɗin nan, wannan zancen yau nake magana, in mutum ya je Iran. So ba wata magana ce ta abin nan. Kuma kullum aka samu mutum aka ce wannan Ahlus sunna ne, to dama alaka da shi yau an kashe wannan, an rataye wannan. Sai dai da yake labaran duniya, tunda su ma suna da hannu akan me za a yada da harkokin media, ba wanda zai gaya maka waɗannan labaran. Ka zo kuma ka duba irin abin da ake a Iraki, kisa on identification kawai, ina ID card ɗinka, ya sunanka, sunanka na Ahlus sunna ne, kisa kawai take. Waɗannan abubuwan daga 2003, lokacin da aka rusa gwamnatin abin nan Saddam Hussein, zuwa yanzu, ɗaruruwan dubban ɗaruruwan mutane da aka kashe Ahlus sunna da wannan, saboda kawai a yanzu shi a ce mai mulki. Amma duk inda yake Ahlus sunna ne yake mulki, shi a za su zauna lafiya, a ba su A ce kar ku taɓa su, a zauna lafiya, a ƙyale su su yi abubuwan su. Wannan ko a zamanin yanzu kaga adalci, ballanta na zamanin manyan malaman musulunci wanda a baya inda hakan suke yi da yanzu shi bata zo ba ma yanzu. Da a ce malaman sunna na baya can zamanin tabi'ai haɗa su suke yi da khalifofi su ce a ƙare su a kashe su, da yanzu ba ka samu ɗan shi guda ɗaya ba a duniya. Amma adalcin ahlus sunna ya ba da damar waɗannan abubuwa har kake iya ganin abin da ake. To shine dai abin da malamin ke faɗi. Wanda gaske malaman shi an ne yake faɗin wannan cewa da a ce mu ne za mu sami iko a kan ku ku ahlus sunna da kuke da irin wannan hali na karimci. Kuma gaskiyar abin da ya faɗa hakan ne, halin karimci ne ba dolanci ba ne. Yawwa, saboda asali babu aƙidar da take son ka zauna lafiya da kowa irin aƙidar sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya faɗi saɓanin haka wallahi bai fahimce ta ba. Yawwa, wanda yake a ilmi da karantarwa, ba Yahudi an ba shi yancin yayi ibadarsa a ƙarƙashin daular musulunci. Ku tambayi Yahudawa ku ji irin abin da su suka rubuta. Sun faɗa cewa ba su taɓa samun zamanin da suka baje kolin rubuce-rubuce na littafansu na addini su bauta yadda suke so a ko'ina, aka ba su izinin yin wurin ibadarsu. Haka Kiristoci wurin cocin su sai ta yi, sai a ƙasar ahlus sunna za ce ba komai, tunda ba wai mun yarda da addinin da suke ba ne, amma a matsayinsu na ɗan adam ba ma tirsasa musu dole sai sun zo sun yi namu, ku ba su su yi. Amma ba Shi'a ba. Shi'a dangane da ahlus sunna, Shi'a zai iya barin Bayahude, zai zauna lafiya da Kirista irin wannan abun, amma ba zai zauna lafiya da mai sunna ba, saboda shi a wurinsa mai sunna an jasu khalqillahi, ya fi kowa najasa. Ka kalli irin mawkifinsu a cikin maganganu da suke yi. Ko wani malami da ya rubuta wannan littafin da kuke gani, ba wai malamin Shi'a ba ne, wannan na sunna ne, Malam Abdul Malik ibn Abdurrahman Ash-Shafi'i, mawqifu shi'ati al-imamiyya min baqi firaqil muslimin, matsayin wato sauran firƙoƙin musulmi a wurin Shi'a, irin matakin da aƙidar da Shi'a ta ƙudurta dangane da sauran al'ummar musulmi wanda ba Shi'a ba. Ya bi littafansu ya fito da waɗannan irin maganganun da wasu ba ka iya jin wato abin da ke cikinsu ba, da halaccin kisa, da halaccin ƙwace dukiya da sauransu, da rashin cewa najasa ne, najasa yadda za a ce innamal mushrikuna najasun, haka ahlus sunna yake najasa a gun Shi'a. Haka duk wata mujamala da zai maka ko wani lokacin maulidi a zo ana wani gaisa ko a zo barka da sallah, duk ƙarya ce. A zamanin yanzu aka nuna musu wannan dan a yadda za su yi tallan aƙidar su, su wani ba da littafai da sauransu don a nuna cewa su za su iya zama lafiya. Kuma daga cikin abin da manyansu suke a yanzu, musamman ko a ƙasarmu nan, an samu wasu daga cikin 'yan bokonsu da suna talla, da ma manyan malamansu suna tallan zaman lafiya ga waɗanda ba musulmi ba. Suna nuna cewa a rashin zaman lafiyar da muke ciki a ƙasar nan to sababin aƙidar ahlus sunna ne. Su ce su Shi'a su ne kaɗai waɗanda za su iya zama da kafirai lafiya, amma ahlus sunna su ne masu aƙidar a tada hankali, a yi rikici. Wannan shine tallan da suke yanzu a rubuce-rubuce, kuma suna rabawa manyan shugabannin addinai a wannan ƙasar tamu a lakcoci. In sun tara lakcoci, in sun tara mutane kai, suna ba da lakcoci, suna faɗa cewa musuluncin da zai iya tafiya da kowace al'umma shine kawai musuluncin Shi'a, amma musuluncin suna yanzu ba abin da zai iya, saboda banda tashin hankali ba abin da zai, kuma ya riga ya rufe kofofin ijtihadi. Wata kalma ta jahilci da za ga profesa guda yana faɗinta a matsayinsa na cikakken jahili, amma suna faɗin wannan maganganun saboda sun san waɗanda suke gaya waɗin ba su san me ake yi ba. Amma su da manufarsu kuma ba fasawa za su yi ba, za su ci gaba suna tallan cewa aƙidar Shi'a ita ce kawai za ta iya ba da zaman lafiya a irin ƙasa irin tamu. Wanda dai ina faɗa wannan don tambihi ne, don kusan abin da ake faɗa ɗin, kuma mu nuna cewa wajibinmu ne mu zama mu ne a gaba wajen nuna buƙatar a zauna lafiya. Wannan halin da mu ita ce tarbiyyar da ta tasar da mu, halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, halin girma din, halin haƙuri. Mu ilmantar da wannan da kuma nuna wa mutane wannan ba dan mujamala ba, a'a, domin dama haka aka ilmantar da mu, aka tarbiyyantar da mu, shine wajibin mu, domin a fahimci addinin yadda yake hakikatan, kar a zalunce mu bisa jahilcin mu, dan ba abin da ke zaluntar ahli sunna irin jahilci. Allah kyauta mana. To shine da yake gaya masa, yake cewa law qadirna alaikum Da a ce za mu samu iko a kanku, lama amalnakum bima tu'amiluna bihi inda alqudrati alaina, da ba za mu muku mu'amala da irin abin da kuke mana mu'amala da shi da kuka samu iko a kanmu ba. Allah kyauta. Wannan shine abin da ya kawo mu ƙarshen magana ta, ko in ce wajihi na 12 daga cikin fuskokin mai da martani akan maganganun da wannan bawan Allah yayi, shi Ibn Mutahhar al-Hilli, akan matsayin a'imma. Alwajhu thalithu ashar, fuska ta 13 wajen mai da wannan martani. An yi ƙala ma Ibn Taymiya ya ce a ce masa hadha ash-shi'ru alladhi istashhada bihi wastahsanahu, ya ce huwa qawlu jahili. Yace wannan waƙa da ya kafa hujja da ita, ai mun karanta baitocin waƙa da wannan mutumi shi dan shi ya kawo na wato muhimmancin bin a hanyar shi a kamar da ya ambata a shafi na 103 ne a wannan bugun nawa, babu shi a hannunku ko? Yawwa, ai ya kawo wasu baitoci da yake cewa idza shi'ta an tarda li nafsika madhhaban wa ta'lama anna an-nasa fi naqli akhbari fada' anka qawl ash-shafi'i wa Malik wa Ahmad wal Marwi an Ka'b ahbari wa wali unasan qawluhum wa hadithuhum rawa jadduna an Jabra'ila an al-Bari. Mun karanta wannan a baya, inda yake cewa idan kana son ka samar wa kanka mazhabar da ka yadda da ita, kuma ka san cewa mutane dangane da ciro labari, ma'ana yadda ake harkar riwaya, hanyar da ya kamata ka bi, to ya ce fada an ka kaula Shafi'i wa Maliki, kai watsi da maganar Shafi'i da Imam Maliku, wa Imam Shafi'i da Imam Malik wa Ahmad, haka nan da al-Imam Ahmad, wal Marwi an Ka'b ahbari, da kuma abin da aka rawaito daga Ka'b al-Ahbar. Mun yi magana dai akan waɗannan. Wai wa wali unasan, kuma ka jibinci wasu mutane waɗanda qauluhum wa hadithuhum, maganarsu, furucinsu da kuma dai riwayarsu, rawa jadduna an Jabra'ila an albari, kakanmu ne ya ruwaito daga mala'ika Jibrilu, shi kuma mala'ika Jibrilu ya karɓo daga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kaga wannan yana nuna maka ne da'awarsu cewa hanyar su ita aka ruwaito daga manzon Allah, manzon Allah kuma ita karɓo daga mala'ika Jibrilu, Mala'ika Jibrilu kuma shi ita karɓo daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ai haka yake nufi ko? To nan yau ne muka zo kan mai da martani akan wannan ɓangare na baitoci. Malam Ibn Taymiya ya ce an yi qala hadha shi'ru, wannan waƙe da ya kawo, alladhi istashhada bihi, wanda ya kafa shaida ko hujja da shi ko da su, wastahsanahu, kuma ya nuna cewa baitoci ne masu kyau. Ibn Taymiya ya ce huwa qawlu jahilin, wannan ai magana jahilai ce, asali magana jahilai ce, bata kai magana malamai ba, balantana a kalle ta. Yace fa inna Ahlus sunnati, ya ce ai Ahlus sunna muttafiquna, sun haɗu baki ɗayan su, ba wani wanda ya saba, ala qabuli ma rawa jadduhum an Jibril an albari. Ahlus sunna duk sun haɗu akan cewa duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ruwaito daga mala'ika Jibrilu daga Allah, to abin karɓa ne. Ko akwai wani mutum da ka sani a cikin Ahlus sunna, ko malami ko le haka, wanda ba kowa ba, wanda shi aurensa bai yadda da maganar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rubuto ba a matsayinsa na musulmi? Banda wanda yake dan bid'a ne dama, da yake bai ko zai ce ya kama Qur'ani bai yadda da hadisai ba, wani kuma dai kaga dai ko me aka yi dai yana cewa ya riƙe Qur'ani, ko ba haka ba ne? Yawwa, to wannan ma dai ba hanya ce mai ta daidai ba. To amma Ahlus sunna a haɗe suke. In aka ce Ahlus sunna na ana nufin malaman su. Yawwa, kar ka ce ai ga an samu wani a wani ƙauye yayi wani shirmansa, a wannan maganar wani jahili gairu mu'tabara. Yawwa, a sai wannan Ahlus sunna a haɗe suke akan girmama da kuma karɓar dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ruwaito daga mala'ika Jibrilu daga Allah subhanahu wataala. Sai ce bal hum, ya ce kai ba ma wannan ba, hum yaqbaluna mujarrada qaulir rasul sallallahu alaihi wasallam. Su Ahlus sunna kawai inda aka ce wannan maganar manzon Allah ce ma sallallahu alaihi wasallama, suna karɓarta, wa yu'minuna bihi, kuma suna imani da ita. Wala yas'alunahu min aina alimta hadha. Ahli sunna ba sa tambayar ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aina ka samu wannan.
Ba wai sai ya zama lalle daga Jibrilu yake sannan za a yarda da shi ba. In dai manzon Allah sallallahu ya faɗi magana, to mun yarda da ita. Sai li ilmihim, saboda ilimin su, bi annahu ma'sumun, saboda sun san cewa shi ma'sumi ne, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wannan shine ilimin ahlus sunna da aqidar su. Wa inna ma summu ahlus sunnati, dan me ma aka kira su ahlus sunna ne? Su ahlus sunna ina suka samu cancantar wannan laƙabi na ahlus sunna? An kira su haka ne littiba'ihim li sunnatihi sallallahu alaihi wasallam. Ko me yasa ake ce musu ahlus sunna? Ai ba ahlus sunnan wani mutum ba ne, a'a, sunnar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama, shi ake nufi da ahlus sunna. Lakin sha'an, amma inda gizo yake saƙa shine fi ma'rifati ma rawahu jadduhum, ta hanyar ya za mu san abin da haƙiƙani kakan su ahlul baitin shine ya ruwaito, ma'ana mu san tabbacin cewa wannan maganar manzon Allah din ne sallallahu alaihi wasallama ya ruwaito ta daga mala'ika Jibrilu, shi kuma daga Allah subhanahu wa ta'ala. Hanyar da za a san hakan ba wai kawai ka buɗe littafi kaga kowa iya ƙaryarsa ba. An fahimci wannan abu? Yawwa, a haƙiƙanin a tabbatar. Shi yasa sai yake cewa fahum yatlubuna ilma zalika min athiqati al-athbati. Su ahli sunna suna neman ilimin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rawaito din ne daga mala'ika Jibrilu daga Allah, ko ma maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din ko da bai ce daga Allah ba, suna neman ilimin ta ne ta hanyar athiqatil athbat, amintattun mutane tabbatattu wajen ilimi, manyan malaman hadisin da za a ce wani fiqa ne, in ba fiqa ba ne ba za a karɓi hadisinsa ba. Wannan kuma ba masu wannan ilimin sai ahli sunna. Mun taɓa magana a wannan a baya. Sai ce fa in kana inda ahadin min al'alawiyyina ilmu shay'in min zalika, idan akwai wani daga cikin zuriyar Aliyu radiyallahu ta'ala anhu wanda yake da ilimin wannan abun da aka ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga mala'ika Jibrilu, daga Allah, in dai mun samu wani daga cikin ahlul baiti, shi ke nufi nan da alawiyin din, yawa, ma'ana dangin 'ya'yan Ali ko zuriyar Aliyu radiyallahu ta'ala an, in dai an samu wani daga cikinsu yana da wannan ilimin, wato ilimin riwayar abin da aka rubuto daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya karbo daga mala'ika Jibrilu daga Allah, in an samu wannan, istafaduhu minhu, to su ahli sunna suna fa'idanta da wannan ilimin daga shi wannan ɗaya daga cikin alawiyin din. Ba za a ce wannan mu ba ma karɓar ilimi daga ahlul baiti ba. Ahli sunna ba su da wannan aqidar. In dai mutum malami ne yana da ilimin, to za a karɓi ilimi a wurinsa, ba a bambanta su. Shi an su ne suka fara bambanta duk wanda ba shi da jinin Aliyu to ba za a karɓi magana daga wurinsa ba, suka yi hasarinta. Bal wanda ma suke daga jinin Aliyu radiyallahu ta'ala anhu din, in ba daga jinin Husaini ba, su ai ba sa karɓa, ba su ɗauki wasu daga cikin su ba a imma tun daga Alhassan, tun da abu ya komo hannun Husaini, ma'ana kai suka sanya Husaini a matsayin imami, to kuma ba a sake samun wani a matsayin sa na imami na uku, to kuma babu wani wanda yake ya zo daga gidan Hassan. Hassan ɗin laifin me yayi da ba za a karɓi, wato ba a ɗauki ‘'ya'yansa ko zuriyarsa daga cikin imamai ba? Ai kun san zunubinsa. Me ya zunubin Hassan a wurin 'yan Shi'a da ba su ɗauki imamanci sun bai wa 'ya'yansa ba, sai suka ƙwace suka mai shi gidan Hussein? Dalili biyu. Ɗaya, saboda ya haƙura da shugabanci da mulki da khalifanci ya miƙa wa Mu'awiya radiyallahu ta'ala anhu. Mu'awiya kuma abun shi a kafiri ne, ba tantama gun wannan. Yawwa, to ya za a Alhassan ya ɗauki shugabancin nan ya miƙa wa kafiri? Ai a wurin su kaga ya laifi, tare da cewa ya kamata su tambayi kansu, yaya imami kuma ma'asumi kuma sannan yayi wannan laifin? Shi fa imami ne, ma'asumi ne, baya zunubi, to kuma gashi ya ɗauki mulki ya ba kafiri. Wannan ya kaga da ka ɗauki mulki ka ba kafiri a matsayin kai haƙƙinka ne kuma na wajibi a matsayinka na musulmi, ka ba wanda ba musulmi ba, idan da niyyar ka fifita kafirci akan musulunci, menene wannan? Ai ridda ce, ba zancen sako ba ne. Kun fahimci wannan zancen? Yawwa, to amma su ba wannan abin suke kallo ba. Dalili na biyu, kasancewar Husaini radiyallahu ta'ala an ‘ya'yansa sun zo ne ta hanyar ‘yar sarkin Farisa. Lokacin da ya auri ‘yar sarkin Farisa Shaharbano, sauran ‘ya'yansa duka daga zuriyarta suke. Wannan shine dalilin da yasa aka ɗauke wannan imamanci daga gidan Hassan ya koma can a gidan Husaini radiyallahu ta'ala. Wannan kuma duk a aqida su ne, su Hassan ɗin da Husaini ba ruwansu da wannan hayaniyar. Yau ba da niyyar wannan abun akai ba.
Allah maɗauki ya kyauta. To sai yake cewa har yanzu, wa in kana inda ghairihim. Yanzu kun fahimci abin da yake nufi cewa ahlus sunna mai suke nema? Ilimin riwaya tabbatacciya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya ruwaito, inda yana da ilimi, to za mu karɓa a wurinsa. A sai ce wa in kana inda ghairihim, in kuma akwai ilimin nan, a ma'ana wa in kana inda ghairihim ilmu shay'in min zalika, idan akwai ilimin wani abu na daga wannan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ruwaito daga Allah din, in akwai shi a wurin ghairihim, wani wanda ba alawiyin ba, ko ghairil alawiyin, ma'ana wasu wanda ba dangin, ba zuriyar Aliyu ba radiyallahu ta'ala an, to shi ma istafaduhu minhu, shi ma za su je gunsa su samu, saboda dai su ilimin suke nema. Duk wanda ilimin yake wurinsa, to za su je su samu ilimi a gunsa. Ana fahimta? To sai ce wa amma mujarradu kauni jaddihim rawa an Jibrila ko an Jibrila an albari, amma kawai ba dan komai ba sai saboda cewa kakansu ya ruwaito daga mala'ika Jibrilu, Jibrilu kuma ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi, daga Allah. Idan lam yakunu alimina bihi, idan su ba su da ilimin haka din, fama yasna'u, to amfani me musu, aikin mai wannan din ta musu, in har cewa ba su da ilimin? Kun fahimci abin? Su kakansu ya ruwaito, amma su kuma ba su da ilimin cewa ya ruwaito din. Kun fahimci wannan can? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ruwaito daga mala'ika Jibril abubuwa da yawa, ya ruwaito daga Allah subhanahu wataala. To idan ya zama su alawiyuna ko ahlul baiti da imamai ɗin nan guda 12, in ba su da ilimin nan na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ruwaito, to me amfani, me za a yi musu, me za a je gunsu a karɓa, tunda ba ilimin a wurinsu? Kun gane wannan? Shi tambayar da yake. Sai ce wannan su mutane lam ya'khudhu qawla Malik wa Shafi'i wa Ahmad wa ghayrihim illa likaunihim yusniduna aqwalahum ila ma ja'a bihi an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Mutane da kuka ga sun tattaru suna karɓar maganganun Imamuna Maliku, maganganun Shafi'i, maganganun Ahmad bin Hanbal da sauran malamai dai, ba iya waɗannan ba, ba su karɓi wannan ba illa likaunihim, sai saboda kasancewar suwa, su malaman, su Maliku, su Shafi'i, su Ahmad, yusniduna aqwalahum, suna isnadi, suna sanya sanadin maganarsu, maganar tasu, suna cewa haddathana wani, shi kuma haddathahu wani, shi kuma haddathahu wani, har a kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dalilin da yasa malaman suna suke karɓar maganganun Imam Maliku shine saboda shi ɗin cewa yi manzon Allah ya ce. Mai dalilin da yasa malaman suna suke karɓar maganganun Shafi'i shine saboda Shafi'i ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ruwaito, mun ruwaito daga malaman mu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza. Haka nan al-Imam Ahmad bin Hanbal, haka nan sauran malaman ma da ba ambaci sunan su ba a nan. Ashe kaga kenan ahlus sunna su asali me suke bi? Dalili. Inda Qur'ani yake, inda sunna take, ko a gunwa yake, za su je su karɓo ilimi. An fahimci wannan? To sai ce fa inna ha'ula'i, domin waɗannan, min a'lamin nasi bima ja'a bihi, su Maliku, su Shafi'i, su Ahmadu, su Ishaq ibn Rahoya, Layth ibn Sa'ad da dai manyan malaman da muka ambaci wasu daga cikin sunayensu, su ne a'lamun nasi, mafi sanin mutane. Duk cikin mutane sun fi kowa sanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi kuma ya ruwaito. Kuma wa atba'ihim lidhalika, ma'ana wa min atba'ihim lidhalika, tunda ya ce min a'lamin nasi, to kuma wa min atba'ihim, kuma su ne suka fi kowa bin hakan. Ba wai ruwaitowar ba, in aka ruwaito to a ɓangaren aiki da abin da aka ruwaito kuma dai waɗannan malaman su ne gaba. Suwa suka fi kowa aiki da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wannan sunnar da muke ce mata sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su waye? Waɗannan malaman, su Imamu na Maliku, su Shafi'i, su Ahmad bin Hanbal da sauransu, sun fi kowa sanin haka, sun fi kowa kuma aiki da abin da suka ruwaito din. An fahimci abin? Wa ashaddihim ijtihadan, kuma sun fi sauran mutane ijtihadi fi ma'rifati dhalika, wajen neman sanin hakan, wattiba'ihi, da kuma binsa. In dai kana neman malamai da za a ce musu malamai, malaman da suke da kishi da kwaɗayin ina sunna, ina ga sunna, ina maganar manzon Allah, ina aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to waɗannan malaman su ne. Kuma sannan sun fi kowa har yanzu biyayya ga abin da aka rawaito din daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce wa illa, in ko ba haka ba, in ba dan ilimin ne da biyayya ga abin da aka sani din yasa ake bin su Maliku ba, fa ayyu gharadin linnasi, su mutane wacce buƙata ce suke da ita fi ta'zimi mithli haula'i, wajen girmama Imam Malik a matsayinsa na al-Asbahi, ko na wajen girmama Ash-Shafi'i a matsayinsa na al-Muttalibi, na wajen girmama Imam Ahmad a matsayinsa na Shaibani. Kun fahimci wannan abun? Ma'ana a matsayin karan kansu na 'yan kabila kaza, ba don haka ake girmama su ba. Sun samu wannan girma ne saboda biyayyarsu ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe kenan Ahlus sunna su ne masu neman ina sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina riwaya, ina maganganu, ina ayyuka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah sa an gane. Sai ce wa ammatul ahadithi, mafi yawan hadithai, ma'ana hadithai allati yarwiha ha'ula'i, wanda waɗannan suke ruwaitowa, yarwiha amsaluhum, to wasu ma wanda ba su ba suna ruwaitowa. Ka fahimci wannan? Ma'ana abin da Imamu na Maliku ya ruwaito, wani ma wanda ma Malikun ba ya ruwaito irinsa. In ka je Muwatta ta Imam Maliku misali, da yake ita ce abin da zaka iya gani daga cikin abin da al-Imam Malik ya ruwaito, ko za ka samu hadithan da ba shi kaɗai ne ya ruwaito su ba. Akwai hadithan da suna cikin Sahih Bukhari, akwai hadithan da Muslim ya ruwaito, akwai hadithan da sauran ashabu sunan suka ruwaito. Sauran malaman sunna dai masu littafai a sunna wajen ihtimami da damuwa da ruwayar maganganu da ayyuka da taqriratin manzo Allah sallallahu wanda su ake ce ma sunna. To waɗannan malaman su Imam Maliku, ilimin da suka ruwaito, wasu ma wanda ba su ba sun ruwaito shi. Haka ne ko ba haka ba? Haka nan abin da Imam Ash-Shafi'i ya ruwaito, in ka duba littafinsa Al'ummu, ka duba kuma musnadinsa, za ka samu hadithai ya ruwaito wanda wasu malaman su ruwaito. Duba Musnad na Imam Ahmad mai babban littafin nan, shi ma za ka samu mafi yawan hadithai ne, ko da ya ruwaito wasu shi kaɗai ba a samu wasu ruwaito ba, tafarrada biha, to amma mafi yawa za ka samu wasu malaman su ma sun ruwaito irin abin da ya ruwaito. Don haka ba wai ilimin hakar ne, wato an yi hodin ɗinsa ne, an aje wasu mutane ne su kaɗai, aka yi hasarin abin, su kaɗai ne za su mallaki wannan ilimin ba. A'a, duk inda gaskiya take karɓar ta ake. Kun gane wannan? Wannan shine manufar sunna saɓanin Shi'a. To sai ke cewa wa kadhalika ammatu ma yujibuna bihi, ko ma yujibuna kai, ko ammatu ma yujibuna bihi fil masaili, mafi yawan abin da suke ba da amsa in an tambaye su akan matsalolin da ake musu fatawa, ya ƙuluhu amsaluhum, makamantansu daga cikin malamai su ma suna faɗin irin wannan fatawar. Ba za ka je ka ji fatawa musamman a babin aƙida, za a tambayi Imam Malik wani abu akan wani abu na tauhidi, in ka zo gun Imam Shafi'i abin da zaka ji kenan, in ka je gun Ahmad bin Hanbal abin da zaka ji, Abu Hanifa abin da zake ce, Ishaq bin Rahoya abin da zai ce kenan, saboda masdarin guda ɗaya ne, mamba'in maɓuɓɓugar ilimin guda ɗaya ce, ita ce inda ta bi layi, ta bi silsila, aka samu ta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akan samu saɓanin fahimta duk da ruwayoyin an ruwaito abu ɗaya, to wajen fahimtar aiki da shi a babin fiqhu fil amaliyat kenan, ko wancan fil ilmiyat. A ilmiyat da wahala ka samu saɓani, saboda dama yana da alaƙa ne da itiqadat, kuma wanda dama su ana gina su ne da asalin abin da ya inganta. Wannan kuma abin da ya shafi fiqihu akan samu saɓani. Kun san dai magana, duk wanda ya karanta Raf'ul Malam a cikin ku ya sani daga cikin abubuwan da yake sa a saba tsakanin malamai, la'alla wannan hadisi bai inganta a gun wannan ba, ya inganta a gun wannan, la'alla wannan hadisin ya zo masa, wancan kuma bai zo masa ba. Duk dai waɗannan abubuwa suna nan. Don haka sai a saba a babin fiqhu. Shi yasa har aka samu a ce wannan mazhabar Maliku ce, wannan mazhabar Shafi'i, wanda muka manta ba mun taɓa magana akan me asalin waɗannan mazhabobi. Ba wai ƙungiyoyi ne ko wasu hanyoyi sabi da Imam Malik ya fito da su, Shafi'i ya fito da shi, Ahmad ya fito da shi, kafin su kuma Abu Hanifa shi ma ya fito da tasa, ya ce jama'a ku bar hanyar Annabi ku biyo ni. Ba haka suka yi ba. Kowa so yake a bi shi, amma saboda in ya dace da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bal magana mafi inganci ma ita ce babu ɗaya daga cikin waɗannan malamai, la Abu Hanifa, la Maliku, la Shafi'i, la Ahmad bin Hanbal, da ya kafa mazhabar da kansa, ya ce ya zo ya kafa mazhaba. Ma'anar mazhabar, an kusa mazhaba, mazhab, abin asalin mazhaba shine a inda mutum ya tafi, daga zahaba ne ko? Yau an ce zahaba ya tafi ko?
Inda ka tafi shine mazhabarka, matafiyarka shine ma'anan mazhab. Yana daga cikin mimun da akan ƙara ta dalala akan makani ko kuma wata hanya. Kawai na ce masallaci, ya sunansa da Larabci? Masjid. Ana nufin me? Makanus sujud, makan wurin da ake yin sujada. Madrasa me sunanta? Ai makaranta me sunanta? Madrasa. Makanin mene? Dars. Don haka mazhab ita ma asalinta ra'ayi, fahimta, inda wani malami ya fahimta ya tafi. Don haka ba wai hanya ce da wani malami ya kafa ya ce ku bar ta annabi ku bi wannan ba, a'a, sallallahu alaihi wasallam. Amma abin da ya faru shine ɗaliban kowanne malami bayan tafiyarsa sai suka ci gaba da karantarwa akan irin ƙa'idoji da principles da ya saba fahimtar nassi da su. Yana da wata ƙa'ida da shi isu wannan ƙa'idojin su yakan yi amfani da su wajen fahimtar nassin Alƙur'ani, wajen fahimtar nassin hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ake nufin mazhabahu, ai ara'uhu, ijtihadatuhu. Mun fahimci wannan? To wannan abun shine har ya zama an ce wannan mazhabar Maliku ce, wannan kuma akan shi yasa zaka ga ana samun bambanci tsakanin abin da yake ra'ayin Imam Maliku da haƙiƙanin mazhabar Malikiya. Akwai wurare da yawa mazhabar Malikiya daban, mazhabar Maliku daban a abubuwa da yawa. To haka nan sauran mazhabobin. Dan haka a fahimci wannan abu. A fatawoyi da suke yi malamai irin su, su ma suna faɗin irin wannan fatawoyi. Sai ce wala yaj'alu ahlus sunnati qawla wahidin min ha'ula'i wahdahu ma'suman yajibu ittiba'uhu. Ahlus sunnati, mabiya sunna ɗin nan da ake ce ma ahlus sunna, mabiya sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sa sanya qaula wahidin min ha'ula'i, maganar ɗaya daga cikin waɗannan manyan malamai, Abu Hanifa, Maliku da Shafi'i da Ahmad da makamantansu, ba a ɗaukar ɗaya kamar mutum ya ce Maliku misali ya zama ma'asuman, maganarsa ta zama ma'asuma ce, duk inda Maliku ya tafi kai tilas nan gaskiya take. Wannan ba aqidar ahlus sunna bace. Ko a cikin ahlus sunna wani ya fahimci haka, to kuskure, wannan ba aqidar ahlus sunna bace. Mun fahimci wannan abu? Yawa, aqidar ahlus sunna ita ce menene ya dace da abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda baya saban Allah, cikin kuma duk abin da Allah ya aiko shi komai ya faɗa daidai ne, menene ya tafi zuwa gare shi shine wajibi abi. Maliku zai iya daidai, Shafi'i zai iya daidai, Ahmad zai iya daidai, dukkaninsu za su iya daidai. Maliku zai iya kuskure wani wuri, Shafi'i zai iya kuskure wani wuri, Abu Hanifa zai iya kuskure wani wuri. Duka kuma in ka ɗauko ka bi abin da ya tabbata shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Wannan kuma baya nufin kar ka karanta nasu, kar ka fahimci nasu, kar ka girmama nasu, saboda hanya ce ta karatu. In baka tarbiyyantu akan nasu ba, la'alla ba za ka fahimci wancan din ba. Wannan dai wani maudu'in ne daban. To sai ce bal kai abin da ahlus sunna ma suke, idza tanaza'u fi shay'in, idan suka yi saɓani a wani abu, Maliku ya ce kaza, Shafi'i ya ce kaza, Abu Hanifa ya ce kaza, ana samun saɓani. Kaga mas'ala guda ɗaya kauli huɗu, duk malaman nan kowa da inda tafi. Ka samu wata mutum uku suna gu ɗaya, mutum ɗaya na gefe shi kaɗai. Ka samu wata sun rabu gida biyu, wannan da wancan. Duk ana samun waɗannan. To waɗannan abubuwan in aka samu saɓani, da me ake kafa hujja a gane gaskiya? Ana komawa ne zuwa ga abin da Allah ya ce, a koma zuwa ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, saboda nan ne asali. Shine abin da yake cewa bal idza tanaza'u fi shay'in radduhu ila Allah war rasul. Idan suka yi saɓani a wani abu, to suna mai da shi ne zuwa ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da Allah madauki ya faɗa, ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Kaga bai ce farudduhu ila ulama'ikum ba, a'a, il ulama'in ko sun yi za su yi daidai, za su iya samun kuskure, amma asalin abin da ke wajibi a bi shine Qur'ani da maganganu da ayyuka da kuma taqriratin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin nan ne mabubbugar da ba kuskure. Wannan ita ce mahangar, ba wai rena waɗannan malaman ba ne, a'a, tun da daidai ake nema, wacce mabubbuga ce babu kuskure a cikinta? Qur'ani ne. Wacce mabubbuga ce babu kuskure a cikinta? Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar mu akai, babu kuskure akai.
Allah sa an gane. Wannan kuma baya nufin har yanzu a matsaloli irin na fiqihu in an samu wani ya saba daga cikin waɗannan manyan malamai, ko Maliku a ce ya saba, ba ka ɗauki cewa da gangan ya saba wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A'a, ba haka ba ne. Ijtihadi ne. La'alla wannan hadisi bai zo masa ba, la'alla ya zo masa, shi a wurinsa akwai wani mutum a cikin ce wannan saboda wani ban yadda da hadisin ba, bai inganta ba. Wani kuma daga cikin malamai ya yadda da hadisin, shikenan aka samu saɓani. Don haka idan ya tabbata a gun sauran malaman hadisi cewa wannan hadisi ya inganta, shikenan shi ya kamata a yi amfani da shi a matsayin shine dalili. Domin kuwa in ya tabbata malamai a ilimin hadisi sun yadda wannan shine abin da ke daidai, to abin da ya kamata ko ya waje ba a bi kenan, a kuma shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah samun fahimta. To sai ce wa'tabir dhalika bima tushahiduhu fi zamanika min ilmi ahli al-ilmi bil qur'ani wal hadisi wal fiqh fihima. Kuma ka bi ka lura, kai ka ɗauki abun lura, bima tushahiduhu fi zamanika, da abin da kai kake gani a zamaninka. Ba na nufin zamaninsa shi Ibn Taymiyyah ba, yana gaya wa mai karatu ne. Walala yana gaya wa Ibn al-Mutahhar, tunda yana nan da rai kuma ya karanta wannan littafin kafin ya mutu, kuma da duk ma wanda yake karanta littafin nan, ka lura da abin da ke aukuwa a zamaninka, min ilmi ahli ilmi, na daga ilimin ma'abuta ilmi, ilmi bil qur'ani wal hadisi wal fiqhi, da kuma fihima. Fihima ne yana nufin qur'an da hadisi. Yawa, waɗanda suka ƙware a ilimin qur'ani da hadisi, ka ga yaya suke. Wa anta tajidu, zaka samu cewa kathiran min bani Hashim, muna jin wannan, zaka samu cewa da yawa daga cikin Banu Hashim, Banu Hashim su ne kuma zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, la yahfazu alqur'ana, akwai da yawa daga cikin su ba su haddace alqur'ani ba. Wannan kuma ba tawaya ce gare su a matsayin su na kabila da jinsi ba, dan ba wanda zai dangana tawaya gare su, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin su. Amma ana zancen waƙi in ainihi ne, akwai wanda ba su haddace qur'ani ba, kamar yadda a cikin wasu ma kabilun akwai wanda ba su haddace alqur'ani ba. Mun gane wannan zancen? To sai ce zaka samu kathiran min bani Hashim la yahfazu alquran wa la ya'rifu min hadithin nabi sallallahu alaihi wasallama illa ma sha Allah. Kuma zaka ga daga cikin hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama bai san komai ba sai wani abu dai da Allah ya so, ma'ana sai kaɗan. Wala yafqahu ma'ani zalika, haka nan kuma ba shi da fahimtar ma'anonin Qur'ani da hadisin sosai yadda ya kamata. Akwai waɗanda ba daga Banu Hashim ɗin ba sun fahimci wannan abin sama da shi. Kun gane wannan gaskiya ce ko ba gaskiya ba? To sai ce fa idza qala hadha, idan wannan mutumin mai jahilcin shi Ibn al-Mutahhar al-Hilli ya ce rawa jadduna an Jibrila an al-Bari, mafi yawan littafan shi'a sun fi amfani da Jibril ba Jibril ba. Yawa, ya ce wannan maganar da yake cewa rawa jadduna an Jibrila an al-Bari, qila, sai a ce da shi na'am, wa ha'ula'i a'lamu minkum bima rawa jaddukum an Jibril. Waɗancan malaman da ahlu sunna suka makalkalewa suka karɓi ilimi ta hannunsu sun fi ku sanin abin da kakan naku ya ruwaito daga mala'ika Jibrilu daga Allah. Mun fahimci zancen? Yawwa. Sai ce wa antum tarji'una fi dhalika ilaihim, kuma ku din kuna komawa a cikin wannan ilimin gurin su kuma kuke komawa. Wa idza kana kullum min al-awwalin wal akhirin min bani Hashim qad ta'allama ba'd ma ja'a bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam min ghairihi. In kuwa ya zama kowanne mutum daga cikin na farko da kuma na ƙarshe daga Banu Hashim ya nemi ilimi na wani abu da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga wani wanda ba shi ba, inda zaka bincika ai zaka samu ga wani daga cikin Banu Hashim a matsayinsa na jinsin Ahlul Baiti ne ai ko, amma kuma an gan shi a makarantar Maliku, an gan shi a makarantar Shafi, an gan shi a makarantar Imam Ahmad bin Hanbal misali, ya zauna a gaban su ya yi karatu. To in su sun je gaban waɗancan sun yi karatu, mun gane, bal min gairi yawa, ko sun zauna gaban wani daga cikin Banu Hashim sun yi karatu, bal ko ma ba haka ba, min gairi Bani Hashim sun zauna gaban wani wanda ba daga Banu Hashim ba sun yi karatu, kana hada min amarati annahu la ilma indahum bidhalika illa ka ilmi amsalihim. Wannan ya zama dalili na cewa ashe kenan ba su da ilimi na wannan abun, tunda har sun tashi sun je gun wani sun nema, sai irin yadda makamantansu suwa suke da shi.
Ba sani ko kun gane wannan zancen. Abin da yake faɗa shine waɗancan malamai su Imam Maliku, su Shafi'i, su Ahmad, ai ba Banu Hashim ba ne su ko? Bal illa Shafi'i. Shafi'i shi yasa ke ce masa Al-Muttalibi, yana da nasaba tana koma zuwa ga Abdul Muttalib. Mun fahimci nan, shi sharifi ne. Sauran kuwa Abu Hanifa asalinsa ma ba Balarabe ba ne. Yawa Imam Maliku da Ahmad bin Hanbal Larabawa ne. Mun fahimci wannan? To wannan abun tun daga wasu sun yi ilimi wanda asalinsu ba Banu Hashim ba, sannan kuma an samu a cikin Banu Hashim ɗin akwai su ba masu ilimi. Za ka samu wani daga cikin Banu Hashim, zuriyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tashi ya je makarantar ɗaya daga cikin malaman Banu Hashim ya yi karatu. Za ka same shi ya je ya makarantar wani daga cikin malaman da ba na Banu Hashim ɗin ba, irin su Maliku, su Shafi, su Ahmad bin Hanbal da makamantansu, shi ma ya je ya karatu a wurin. In kuwa an samu wannan, to ashe dalili ne na cewa shi Bani Hashim ɗin nan, ɗan Banu Hashim da ya tashi ya je waccan makarantar, ya yadda kenan cewa akwai wani ilimi a wani gidan da ba nasu ba, kuma zai iya zuwa ya karɓo. Kun fahimci wannan can? Shi ne to abin da yake nufi. To in kuka yadda da wannan, to ba fa'ida a zo a ce qauluhum wa hadithuhum rawa jadduna an Jibril anil bari, duk ba shi da fa'ida. Tunda in dai maganar riwaya ce, to akwai wanda suka ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din wannan nafsin riwaya din, bal mafi yawan ma riwayoyin waɗanda waɗancan din wanda jaddin nasu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato su Ahlul Bait ne, amma kuma ba su ruwaito ba saboda ba su karatu ba. Ai kun sani cewa shi ilimi ba a gadan sa, ko? Ka je ka bincika ƴaƴan malamai nawa ne ba malamai ba, Kuma ƴaƴan jahilai wani ya zama malami, wani duk haka Allah madauki yake so, ba wani abu mamaki ba ne. Amma baya zama cewa dan an haife ka a zurriya kaza to tilas kuma kai ma sai ka zama wannan abu. Wannan ba haka ba ne. A ilimi ba haka ba ne. A sarauta ana yi, a dukiya ana yi, amma ilimi tsadarsa ta wuce haka. Yau ba a yi masa wannan abu. Duk shi ilimi koyo ne, wanda ya je ya koya a gun wani to zai iya, wanda ko bai zauna ba, duk bakin da zai amfani da shi, ni gidanmu kaza, gidanmu kaza, wannan zance ne da ba mai sauraron sa. Kun sa ko ba haka ba? Amma in ana zancen dukiya fa, zai ce gidanmu shine gidan masu arzikin gari kaza, ba wanda ya kai mu. Na'am, kuma wannan gaskiya ce, saboda suna da shi. Yawwa, ya gada, shi ma zai gadar wa 'ya'yansa in Allah madauki ya sa an tafi da abin haka. Allah sa mun gane. Haka sarauta wadda take aka gina ta akan gado duk tana kasancewa. Don haka ashe kenan ba abin tabajjuhi ba ne abin da mutum zai kambama kansa da shi cewa kakanmu ne ya kaza, ya kaza, ya kaza. A'a, ana zancen ilimi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake da shi a wurinsa ake samowa, ko da ba Ahlul Bait ba. Allah sa an fahimci abu. To sai ina ne ya ce kana hada min amarati annahu la ilma indahum bidhalika illa ka ilmi amsalihim. Ko fa biman ya'tammu an-nasu wa amman ya'khudun. To in ku haka ne, su mutane wa za su ɗauka a matsayin imami, shugaba, sai koyi da shi, kuma daga wa za su karɓi addininsu? Amman ya'rifu ma ja'a bihi jadduhum aw amman la ya'rifu dhalika. Mutane suka tashi neman ilimi, gun wa za su? Mun san dai in mutane suna son addini, me za su yi? Ilimi za su yi. To ana son ilimi, gun wa za a je? Gun wanda kakansa ya cancanta ya zama malami kuma ya zama malami, ko da shi ɗin ba shi da ilimi? Ko za a je gurin wanda ya karatu yanzu a gunsa akwai ilimi? Shine tambayar da Malam Ibn Taymiyyah yake yi. Kun fahimci zancen? Za a je wurin mai ilimi ne. To sai ce wal ulama'u hum warathatul anbiya'i. Su malamai dama su ne, kun ga, magadan annabawa. La ilaha illallah. In manzo Allah sai ya faɗi magana sai ka ganta. Al ulama'u warathatul anbiya'i, malamai su ne masu gadan annabawa. Fa innal anbiya'a lam yuwarrithu dirhaman wala dinara. Annabawa ba su gadar da, ba su bar gadan a gaji dukiya ba, dukiya ta dirhami da dinare. Wa innama warrathul ilma, abin da suka bari a gada a wurinsu shine ilimi. Sun bar Qur'ani, sun bar maganganun da suka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar Alqur'ani, ya bar maganganunsa da malamai sahabbai suka ruwaito, suka gadarwa Na bayansu na bayansu ga gadar wasunsu. Duk kuma alfaharin mutum a kowane zamani, inda ana zancen ilimi, to gwargwadon iliminsa da aikinsa da wannan mawrufin da aka samu daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine gwargwadon falalarsa. Haka ne ko ba haka ba ne? Yawwa. To shine sai yake cewa an ƙarshen hadisin ne, faman akhadahu faqad akhadha bi hadhin wafirin, kamar da yake ya ruwato a nan, faman akhadha bihi akhadha hadhan wafiran. Ko riwayoyi na wannan lafazi na wannan hadisi cewa duk mutumin da ya riko da wannan mawrufin, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ko haka sauran annabawa suka gadar, faqad akhadha bi hadhin, to yayi riko da rabo wafirin, gwaggwaba, mai girma, mai faɗi. Allah ya ba mu wannan rabo. Wa in qala, to shi wannan Ibn al-Mutahhar da zai zo ya ce muradi bi ha'ula'i al-a'immatu al-ithna ashar, ni abin da nake nufi da waɗannan malamai ɗin su ne al'a'immatul ithna ashar, wannan imamai 12 su nake nufi. Qila lahu, sai a ce da shi, ma rawahu Ali ibn al-Husayn wa Abu Ja'far. To nan Ibn Taymiyyah zai shiga gonar sanin matsayin da matakin da gwargwadon ilimin waɗannan imamai ɗin ma aslan. A cikinsu ma wasu waye ma malamai, su waye wanda ma ba su da ilimi a cikinsu. A cikin wannan imamai 12 akwai wanda yake suna da ilimi, akwai wanda kuma iliminsu wasu daga cikinsu sun fi su, akwai waɗanda gaba ɗayansu in ka tattara su iliminsu bai kai na wasu wanda ba a cikin ma imaman suke ba. To shine sai yake cewa ma rawahu Ali ibn al-Husayn, abin da Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin kenan ya ruwaito, wa Abu Ja'far, da Abu Ja'far shine Muhammad bin Ali al-Baqir kenan, wa amsaluhuma, da makamantansu, abin da suka ruwaito min hadisi jaddihim, daga hadisin kakansu, fa maqbulun minhu, to abin karɓa ne a wurinsu, ma'ana za a karɓa saboda su waɗannan malamai ne thiqat ne, amintattu ne. Kama yarwihi amsaluhum, kamar yadda wasu ma wanda ba su ba su ba su ruwaito irin wannan ilimin. Kun fahimci wannan zancen? Asalin zancen da inda zai kai mu ko da lokaci ya taho mana, abin da ya kamata mu fahimta shine ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da shi, ya isar da saƙon Allah, bai ɓoye wani abu ya baiwa iyayen gidansa ba. Mun fahimci wannan? Wannan shine asalin zancen da ya kamata ka fahimta. Yawwa, babu wanda zai zo ya ce akwai wani addini ko akwai wani littafi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gaya wa sahabbai ba, sai a gida ya bar wa jikokinsa su kaɗai za su yi amfani da shi, ballantana ma a ce wai Alƙur'ani. Kun ga aqida shi a dangane da Alƙur'ani shine me? Kun sha ji dai. Qur'anin gaskiya yana ina? Wai yana gun Aliyu radiyallahu ta'ala, shi kaɗai ma ya rubuta. Duk duniya ba katibin Qur'ani banda Aliyu, shi kaɗai rubuta. So kuma suke dan dama su soki duk wanda ya rubuta wahayi, sai a duk waɗannan shirme ne, sahabbai ne suka rubuta. Sahabban nan kuma dama tunda ba su yarda da Aliyu a matsayin khalifa ba sun kafirta. Don haka ya za ku yi aiki da Qur'anin da kafirai suka rubuta? Don haka Qur'anin da za a yarda da shi shine Qur'anin da Aliyu shi kaɗai ya rubuta. Aliyu radiyallahu ta'ala anhu lokacin da ya zama khalifa bai ɗauko wani Qur'ani daga gidansa ya ce to yau tun da mulki shekara 5 fa kuma da ƙari, a shekara 5 ɗin nan bai taɓa fito da Ƙur'anin nan da aka ce shi kaɗai ya rubuta na gaskiya ɗin ya ce ya jama'a to gashi dama can saboda waɗancan azzaluman na ɓoye wannan littafin, yau ku fito gashi yau za mu fara aiki da shi. Wasu suka ce a'a, ai shi ma saboda tsoron dai azzaluman. To dan Allah a zamanin Aliyu na khalifa wani azzaluman yake tsoro? Wai saboda tsoron azzalumai ya ba wa abin nan Hassan, Hassan ya baiwa Husaini, Husaini ya baiwa Zainul Abidin, Zainul Abidin ya baiwa Al-Baqir, Baqir ya baiwa As-Sadiq, haka aka taho yanzu yana hannun wannan ɗin nan da ba a same shi ba, Al-Mahdi, wanda suke cewa shine Mahdi, wai yana hannunsa. Duk inda yake to Qur'anin gaskiya yana gunsa. Haka duk nan muna aiki ba da Qur'anin gaskiya ba. Haka ran da zai zo duniya a matsayinsa na Mahdi shine zai kawo wannan Qur'anin, a ranar za a fara aiki da shi. Kun ga kiyama ta tashi, duk ba mai aiki da Alqur'ani ba. Wannan irin tunani ne haka? Allah maɗauki sauƙi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam dai bai ware wata al'umma ya ba ta wani ilimi da ya hana wata ba. Duk ilimi yana nan ya ba da shi ga sahabbansa. Sahabban nan sawa'un daga cikin Ahlul Baiti, sahabban nan sawa'un daga cikin wanda ba Ahlul Baiti ba. In an ce sahabbai, to da ahlul baitin zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda ba Ahlul Baiti ba duk sun shiga ciki. Kar ku ɗauki aƙidar cewa in an ce sahabbai ana nufin wanda ba Ahlul Baiti ba. Kun bai ku fahimci abin da aka yi adalci sosai.
Yau an ce sahabbai a zamanin manzo Allah akwai sahabbai daga Ahlul Baiti, akwai sahabbai wanda ba daga Ahlul Baiti ba. To in aka ce sahabbai sun ruwaito hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duka suna ciki, sawa'un na Ahlul Baiti da wanda ba Ahlul Baiti ba, kuma kowanne ya cancanta in ya faɗi abin da ya tabbata magana ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aiki ne na manzo Allah, taqriri ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to a karɓa daga gare shi kuma ai aiki da shi har ga Allah. Wannan ita ce aqida ta daidai. To sai ke cewa in qala muradi bi haula al-a'imma 12 qila lahu. Ina ga ko nan za mu tsaya saboda zancen nasa ya tafi mana daidai, mu bar wannan maganar sai darasin gaba sai mu tashi a kanta, tunda lokaci ba zai isa har mu tike mu kai har ƙarshen wannan magana yadda za a fahimce ta ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana fahimta, Allah ya tabbatar da mu akan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya shiryar da wanda suka karkace daga wannan hanya, Allah ya dawo da su kan hanya, Allah ba mu zaman lafiya, Allah taimaki shugabannin wannan ƙasa tamu, Allah taimake su akan aikin alheri, Allah ya ba su damar yin abin da ke shine daidai kuma mai amfanar al'umma. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة.